Yanzu yanzu aka samu rahoto cewa wasu mutane biyu sun sadaukar sun je daji domin su kwato wayannan yara da aka sace, 'yan makaranta da malamansu, domin su tattauna da wayannan 'yan bindiga domin a samu maslahan inda za a yi a sake wayannan yara. Ko kuɗi ne ma za a biya, to sai su shirya domin a biya wannan kuɗi a sake su. Amma wayannan mutane biyu ba gwamnati ne ta aika su ba, 'yan sa kai ne kawai, wato sun yi volunteer ne domin su ceto wayannan yara. Bayan sun je suna tattaunawa kuma sai ba samu matsala da 'yan bindigan nan ba, 'yan bindiga kuma sai suka hau kansu da duka da halbi har sanda suka kashe wayannan mutane biyu. Su kuma mutane biyun nan sun je ne domin su kwato wayannan yara a samu maslaha, amma sai gashi kuma 'yan bindigan sun kashe wayannan su mutane biyu da suka je. Mutane sun sha takaici sosai ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ne ya kamata ta sa baki a wannan lamari domin a ceto wayannan yara, amma sai aka kasance cewa mutanen gari ne suka je suka yi sadaukar da kansu, kuma gashi su ma sun rasa ransu a hanyar ceto wayannan yara. Wasu suna ganin cewa gwamnati ya kamata ɗauki kwakwaran mataki, kasancewan dai gwamnati ta ce ta tura dakarun sojoji da jami'an tsaro cikin daji ana kan neman wayannan 'yan ta'adda, amma kuma gashi a gefe ɗaya kuma an samu cewa wa'yansu har sun je gun 'yan ta'addan ma domin su samu sasanci tsakaninsu, amma kuma gashi 'yan ta'addan sun hallaka su ba tare da wato an samu maslaha ba. Shin kuna ganin cewa wayannan 'yan ta'addan a shirye suke yi su yi komai domin kuɗi, ko kuma kuna ganin cewa akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsu ne ma domin su aikata waɗannan mummunan laifi? Sai dai an bayyana cewa ta'ammalin yawan waɗanda suke aikata waɗannan ta'addanci a arewacin Najeriya, an gano cewa ƙabilan Fulani ne wanda ya kasance suke addaban arewacin Najeriya. Don kowane bidiyo da ya kasance ake sakewa a farfe wato yanan gizo, za ku ga cewa duk ƙabilan Fulani ne. Duk da wasu suna ganin cewa kowane ƙabila suna aikata laifuffuka marasa kyau kamar irin wannan na garkuwa da mutane.